Muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙaddara mana ya kuma nuna mana wannan rana mai albarka, wadda babbar jaridarmu wadda muke alfahari da ita a faɗin tarayyar Najeriya, wato GTR Hausa, ta samu dama Allah ya ƙaddara mata na buɗe ofis ɗinta. Alhamdulillah, alhamdulillah, a yau ranar 14 ga watan tara na shekara ta 2025, muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙaddara mana ya kuma nuna mana wannan rana mai albarka, wadda babbar jaridarmu wadda muke alfahari da ita a faɗin tarayyar Najeriya, wato GTR Hausa, ta samu dama Allah ya ƙaddara mata na buɗe ofis ɗinta. To, alhamdulillah, daman ma ce wannan abu namu ne, shi ake kira ga bikin zuwa ga kuma zanin ɗaurawa. Kuma ko shakka babu, ma'abota bibiyar labarai a kafafen sada zumunta na zamani sun san irin rawar da wannan gagarumar jarida take takawa, wato ta GTR Hausa, wajen rawaito muku labarai managarta masu kyau, masu kuma tushe na asali. Domin a aikin jarida, so idan ka zama baka da tushen samun labari, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To duk wanda ke bibiyar wannan jarida ta GTR Hausa, na san abin alfahari ne a gurinsa na cewar wannan jarida ta samu ofishinta na dindindin wanda za ta ringa gudanar da aikinta. Kuma kamar yadda na ambata, so muna godewa Allah, muna ƙara godewa Allah. Babban fatanmu shine Allah, duk wani abin kuskure ko abin ƙi, Allah ka kiyaye mu, ka tsare mu. Allah ka tsare tawadan mu da alƙalamin mu. Allah ka sanya albarka a cikin wannan ofis. Allah ka tsare shi, Allah ka kare mu duk daga wani abin ƙi. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. To kamar yadda na ambata, ƙofa ce a buɗe ga sauran 'yan uwa, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, mamallaka kamfaninnika, kowa da kowa. Wannan jarida tamu ce gaba ɗayanmu. Domin abin alfahari ne ga shi ɗan uwa mamallakin ita wannan jarida, wato Bashir Ahmad Gasau, da ya samar da ita kuma ake ci gaba da morarta. So muna gode wa Allah Subhanahu wataala gurin samar da shi wannan ofis. Muna addu'ar Allah ya tsare dukkan abin ƙi kuma Allah ya sa albarka a ciki.